من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci mai albarka. Yau dai ga watan Ramadan, hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1445 da 46 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine ya yi daidai da 1 ga watan uku miladiya 2025, a wannan masallaci na Almasjid al-Abyad da ke Bypass a unguwar Makama a garin Gusau a Zamfara. Dan ci gaba da tafsirin mu da muka fara, wannan shine darasi na uku a wannan masallaci a wannan shekara. Mun fara daga farkon tafsirin suratul Fatiha, muka shigo a cikin tafsirin al-Mu'awwidhat. A wancan shekara ina ga nayi tafsirin kwana 7 ko 6, wanda wasu abubuwa suka bijiro man, Malam Yahaya bin Harun ya ci gaba. Saboda haka da tafsiri na da na Malam Yahaya ba ɗaya ba ne. Idan ka bi nawa ka bi na Malam Yahaya, sai ka ji abin bambara kwai. Ni ina yin nawa akan tsari, shi yana nashi akan nashi. Saboda haka idan ni Allah ya kaddara zai yi khatima, to khatima ta daban, shi in Allah ya kaddara zai yi khatima, khatima ta daban. Da haka tsarin nawa daban, tsarin nashi daban. Saboda haka duk inda ka ji na tsaya, a nan nake tafsiri, a nan kuma zan tashi idan Allah ya nuna mana wata shekara. Shi ma inda ya tsaya zai tashi a nan a wato ainihin wata shekara idan Allah ta'ala ya sa muna a cikin masu rai. Abin da ya sa muka yi wannan tsarin ya zama na shi nashi daban, nawa daban. Idan ba a manta ba, mun yi kwana 10 na muna tafsirin a al-isti'aza wal basmala. To kaga wani ba haka yake tafsirin sa. Wani in ya zo zai yi dare ruga, yana buƙatar ya zo ya gama ya kammala cikin lokaci. Mu kuma sai mu ce za mu kalai da ce gwargwaron abin da Allah ta'ala ya kowace mana. Ina fata an fahimta. Da haka a waccan shekara muna cikin suratul wato ainihin mu'awwadat, muna cikin tafsirin su, mun yi falaki, mun yi nasi. Don haka yanzu ina tunanin za mu yi ikhtisarin tafsirin da muka yi na waccan shekara ɗin. Gobe sai mu shiga suratul Samad, suratul Ikhlas, insha Allah ta'ala. Malam, bismillah, sai a maimaita mana surorin domin mu dawo mu bi su daki daki, ɗaya bayan ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Ubangiji ta'ala ya ce ba'da Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Mun yi bayanai masu yawa dangane da ababen da suke cikin wannan sura. Abu na farko, alƙawlu fi tafsiriha, magana dangane da tafsirinta. Muka ce suratul Nas da suratul Falaq da suratul Samad dukkaninsu ana kiransu al-mu'awwizat, ma'ana waɗanda ake neman tsari da su. Sun sauka ne a sanadiyar sihiri da aka yi wa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suka sauka da sifofi guda biyu. Sifa ta farko domin waraka, sifa ta biyu yanzu a matsayin wiqaya. Idan ka karanta kai abu ba zai same ka ba. Wannan sai zama na alkhairi ne ta sanadiyar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inna arsalnaka rahmatan lil alamin, mun aiko ka domin ka zama mai rahama ga duniya baki ɗaya. Wannan yana da cikin rahama ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa a sanadiyar sa aka saukar da waɗannan surori. Cuta ta shafe shi, amma sai cutar ta zama rahama ga al'ummarsa. Kamar yadda lokacin da wato ainihin abun wuya na Aisha ya bata, kaga a lokacin ya zama sharri. Me yasa zama sharri? Saboda abin da ta aro ne ba nata ba ne ba, amma kuma sai ya zo halaka. Sai aka ce lalle lalle sai an tsaya an nemo shi. A garin nemo shi ne aka saukar da ayatu tayammum. Kaga shi ma wannan sharrin sai ya zama mai alkhairi. Kamar yadda lokacin da hadisa ta faru, aka jefi Aisha radiyallahu ta'ala anha da zargi na zina, sai Ubangiji ta'ala ya saukar da ayoyi har da ɗaya har 10 wani abu. Ina fata an fahimta. Har ma yake cewa wala ya atali ulul fadl minkum wasati an yutu ulul qurba har zuwa ƙarshe. Kaga sai ya zama ta goma shi ga talaka, kana rabe da mai kuɗi sai kai masa laifi, sai ce ka je ka bani kuɗi, daga ba zan ƙara ba ka ci ba, ba zan ƙara ba ka sha ba. Sai a ce maka a'a, wala ya atali ulul fadl minkum wasati an yutu ulul qurba. Kaga sai ya zama alkhairi ga al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan raddan akan waɗanda suke cewa ai bai kamata a ce an yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun yi raddi a wancan lokacin, muka ce abu na farko, yadda shari'a musulunci take, yadda shari'a ta zo da kayan ta haka za ka bata. Ya yi maka daɗi ko bai maka daɗi, haka za ka bashi, saboda mai kayan ne yake son kayan sa haka. Ina fata an fahimta. Yanzu yadda ake yin gida, idan wani ya gidansa ya ce shi ta sama zai riƙa don ruwa, kuma ya tsaya waje wani tsani shi duniya ko sai yadda yake bai to dan adam ma yana da tsarin saboda sanan Allah ta'ala. To kaga wannan ai akwai wata ko shakka babu. Allah ta'ala haka yake son tsarin sa, kuma mun faɗi hikima akan wannan. Gashi an saukar da surori a cikin Alkur'ani don su zama wuƙaya, su kuma zama tawada idan hakan ya faru. Kamar yadda ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan an yi masa wannan sihiri din, sai ya aika aka je aka ɗauko shi. Duk wannan bayanin mun yi a wadancan lokacin, amma na ce za mu yi ikhtisari ne saboda an manta. Ka duba ayan rama ma da kansa, a maimakon ya jawo daga nasi ya sama, sai ya faro daga sama ya tafi kasa. Kaga an manta yake. Tunda tafsirin mun fara daga ƙasa ne mai sama insha Allah ta'ala. Wato Ubangiji ta'ala ya ce qul a'udhu bi rabbin nas, kace ina neman tsari ga ubangijin mutane, malikin nas, mamallakin mutane, ma'ana sarkin su, wanda yake shine yake da tamlikin su da kuma tasrifin su da yadda ya ga dama. Wato shi yake mallakar su kuma shi yake aikata yadda ya ga dama da su. Shine malikin nas. Wato ba wai ya halicce su ba ne amma baya da total control a kansu, sun fi ƙarfin sa. Kamar kai yanzu ka iya haihuwa da ka haifi da amma ya fi ƙarfin ka. Ga ka mutumin kirki dan kai na shaye, ga ka mutumin kirki dan kai na sata. Ina fata an fahimta. Kaga baka da total control a kai ke. Idan Allah ya shirya ma, to ya shirya maka ne kadai, ba da ba da. Ina fata an fahimta. Shine malikin nas, ilahin nas, kuma shine wanda ya cancanta mutane su bautawa, ma'ana shine Allah.
Wannan uluhiyya ta tilaste da kuma ta istiba'a. Ina fata ku. Wato duniya ko ta ki ko ta so, Allah shine Allah. Babu wanda ya isa ya cire wa Allah ta'ala muqamin sa na cewa shi Allah ne. Domin akwai sifat da suke tabbatuwa duk duniya babu mai wannan sifat din shi Allah ta'ala. Akwai tsari wanda yake duk duniya ba wanda ya isa ya tsari irin wannan sai shi Allah ta'ala kadai ya isa wa duniya wannan tsarin kuma da tafi akan haka. Rashin yin haka kuma barbarcewa ce da lalacewa ta duniya. Misali, duk kuɗin ka, duk mulkin ka, dole ke da idan dare ya zo sunansa dare, baka isa ka canja shi ba. Idan rana ta fito baka isa ka tare ta ba. Duk technology ka, duk fasahan ka, baka isa ka ce rana ta bace ta bace ba. Ba haka ba ne ba? Duk technology ka, sai dai kai controlling yanayi a gidanka a inda kake, amma baka isa ka yi controlling a unguwarku ba ma. Yau idan ana sanyi ba wanda ya isa ya ce ai zai controlling weather da ba shi zafi, babu shi, sai dai a gidansa ya sa abin kuma malaki. Wannan kuma shi kansa ya san cewa ƙarya yake, yana da kansa. Ina fata an fahimta. To wannan shine Allah ta'ala ke. Mutane suka bauta wa Allah ta'ala ta hanyar qala ya taw'an aw karha qala ta ataina ta'in. Fuska ta farko su ne waɗanda suka sallama. Ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kaffa. Ya ku waɗanda kuka imani ku shiga musulunci kaffa, baki ɗaya, wato ku sallama. Sai sa aka kira musulmi da al-muslim, ma'ana wanda ya miƙa wuya ya yarda ya sallama. Sami'na wa ata'na ke. Ina fata an fahimta. Fuska ta biyu shine wanda yake kafiri ne shi ta fuskar shari'a bai yarda da Allah ta'ala ba, amma ta fuskar nature, ta fuskar halitta, wannan ya sallama Allah ta'ala bayan da ya iya. Domin Allah ta'ala ya halicce shi, ya ce za ka soma kana jinjiri daga cikin cikin mahaifiyarka, kai al'aslu ma a matsayin mani, kowa ya da cewa shi daga mani ne, ba haka ba ne ba? Sannan ya zo ya zama gudan jini, sannan ya zo ya zama tsoka, sannan aka taswirinsa har ya zo ya zama mutum aka haife sa. Dole ne sai ya fara crowded, sai ya fara rarrafe. An gane ko? Za a ɗauke shi a tsumman goyo ya fara rarrafe a talikinsa har ya zo ya fara tafiya, har ya zo ya zama wani abu a ban ƙasa. Ina fata an gane. Kana taɓa shi zai ce ka san ko ni waye? To irin wannan ɗan adam, kana insanu aktsara shay'in jadala. Shi ɗan adam yana da musu, yana da jayayya. Kana taɓa shi zai ce ka san ko ni waye? A farkon ka shine mani, a tsakiyar ka kana wani lallagwani ana taririyar ka. An fahimta ko? A ƙarshen ka kuma shine turbaya. Na fata fahimta. Wannan shine ɗan adam. To Allah ta'ala sai ya ce ka ci ta baki, kuma dole za ka ci ta baki. Idan yau aka ce ga wani ta a asibiti ma ba da baki yake ci ba, ana sanya masa ne ta wato ainihin ta roba, hankali zai tashi. Iyalinsa da danginsa da ƴan uwansa hankalinsa zai tashi, saboda an saba ma nature da Allah ta'ala ya halicce shi. Allah ta'ala ya ce kai bayan gari ta dubura. Yau idan aka yanki cikin mutum aka ce ta hanjinsa zai riƙa tace kashinsa ko bayan garinsa, wannan kuma ya zama daban a cikin halitta, saboda ya saba wa yadda Allah ta'ala ya tsara shi. Allah ya yi ka dole idan ka ji bacci za ka yi bacci, idan ba ka yi baccin ba za ka tagayyara. Waja'alna nawmakum subata. Kowaye ka idan dare yayi za ka kwanta ka huta, ba haka ba ne ba? Kankan Allah ya yi tsari akan cewa yadda aka halicce ka haka kuma za ka koma. Ina ba ta fahimta. Dole mutum zai mutu. Wannan tsare-tsaren kowa ya sallama, kowa ya yarda, shine aiki ya tsawon ɗaukar ha. Da haka bayi iri biyu, bayan da suka sallama ma Allah ta'ala ta fuskar shari'a, da bayan da suka sallama wa Allah ta'ala ta fuskar tilas, bayan da suka yi duk kafircin ka, duk ta'addancin ka, ba za ka tafiya da kai ba. Ka ce kai tunda Allah ya ce da kafa ake yi, mun ji wannan karatu. Allahu alladhi khalaqa kulla dabbatin min ma, minhum man yamshi ala batni, wa minhum man yamshi ala rijlayn, wa minhum man yamshi ala arba, yakhluqu Allahu ma yasha. Duk bala'ika ba za ka ce kai yau tun da ka shiga karatun nan da kai za ka yi tafiya ba. Eh, bari ka saba wa Allah, ba ya ce shi Allah ba ne, bari mu yi tafiya da kai a yau. Eh, ko ka ce cikin ka a mayar maka da shi baya, ya zama na cikin ka yana a bayan ka, kaga ka zama wani abu a cikin halitta. Kamar yadda a cikin musulmi yanzu wani ya tashi a cikin masallacin ne ya ce ba Allah, kaga dole za mu yi mamaki, za mu ci wannan me ya sha. To kamar haka yanzu ka canza tsarin da Allah ya mahalitta ka ta hanyar neta, to mutane za su yi mamaki kuma. Da haka Allah ta'ala al'amuran sa akwai ban mamaki, ta kowace fuska ka saba mutane za su yi mamaki. Ina fata an fahimta. Ilahin nas, Allah shine abun bautar mutane.
Min sharri waswasil khannas, daga sharrin shaitan al-khannas wanda yake ɗanfarewa, yake lallacewa, yake kanjamewa idan aka ambaci Allah ta'ala. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa idza zukira Allah wahdahu ma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Ko idan aka ambaci Allah shi kadai, sai ga zukatan waɗanda ba su yi imani da lahira ba sun rauna, hankalin su ya tashi. Ma'ana shi ke da an ambaci Allah ta'ala sai ya lallace, sai ya tafi ya lallace. Wata rana ana gidan shi aka ce menene ka tsana a duniya? Yake sujada. Duk lokacin da bawa ya sujada to hankali na yana tashi, yana tsaskanta ne, yana tozarta. Babu wani abu da bawa zai yi face ya sujada, to yana wulaƙanta. Duk bawan da yake so ya kaskantar da ni to ya sujada. Shi sai Allah ta'ala yake wasjudu ma sajidi. Shi yasa sai aka ɗauki manyan-manyan ababe ƙwaya biyu. An fahimta ko uku? Abu na farko alƙiyam. An fahimta ko? Shine tsayuwa. Wa qumu lillahi qanitin. Ku tsayi domin Allah kuna masu shiru, kuna masu kamewa, ma'ana ba a magana a sallah. Warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i tare da mai masu yin ruku'i. Wasjudu ma'a sajidin, ku yi sujada tare da masu sujada. Duk waɗannan da nufin me ake nufi da sallah? Duk wannan ma'anar yana ɗaukar mai sallah. Kuma idan kuka lura da kyau, duk waɗannan babu wani abu da yake sarayar da su. Tsayuwa ba abin da yake sarayar da ita sai idan tilas ta kai tilas, ba ƙaramin tilas ba. Sannan zai sanya mutum a ce ya yi sallah da zaune. Da haka tsayuwa mai ce rukuni ce, babu wani abu da yake sarayar da ita. Idan ka bar tsayuwa da gangan, to sallar ka ta lalace, ba za ka yi sujada ba'adi ko kabliya ba. Haka nan ma ruku'i rukuni ne. Idan baka yi ruku'i ba, babu wani abu da za ka yi wanda zai tsayu a matsayin ruku'i. To shi yasa sai aka kira shi a matsayin sallah. Haka ma sujada, idan baka yi sujada ƙwaya ɗaya ba, to ba za ka yi sujada biyu a matsayin a wato ainihin na rafkanuwa ba. A wannan sujada kuma ta rushe, sai dai ka jefar da ita ka kawo wata sujada. Waɗannan dukkanin su arkan ne na sallah. To shi yasa sai aka ba su ma sunan sallah ɗin. Ina fata an fahimta. Kamar misali yanzu a ce ai sunan babanka sarkin noma, sai a ce maka sarkin noma, ma'ana kai ɗin shi ne, ai ma'ana an tabi kai daga gare shi ne, ba haka ba ne ba. To sai a ɗauki wani abu wanda yake ana ganin da an ambace shi an ambaci wancan ɗin. Ina fata an fahimta. A shine Allah ta'ala ya ci gaba yana faɗa cewa min sharril waswasil khannas, daga sharrin shedan mai dan farewa idan aka ambaci sunan Allah, ma'ana mai kaskantuwa, mai lallacewa. Shedan duk girman sa idan aka ambaci Allah zai riƙa takurewa, yana takurewa, yana takurewa, yana komawa, yana komawa dan kankani, ma'ana wato ainihin kai ka ce ƙwayar zarra. Shine al-khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, wannan da yake jefa waswasi a cikin zukata ko kiran mutane. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas, a cikin aljanu da kuma mutane. Mun yi magana a wancan lokacin muka ce a shi dan yakan jefa waswasi a cikin kirazan aljanu kuma ya jefa a cikin na mutane, tare da cewa kuma shi aljani ne, ko ba aljani ba ne? Domin Allah ta'ala yana cewa yana nuna cewa shedan daga cikin aljanu, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud yake cewa wa qad kana fiha qabla an yukhlaqu bi alfi amin al-jinnu banu jan fa afsalu fiha wa safiku dima. A cikin tafsirin ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. To sai malamai suka ce a'a, me yasa mala'iku suka ce za a sanya wasu ne su je su yi barna a ban kasa tare da cewa ba su san gaibi ba? To kaga wannan sai dai ya zama khabaru kana ne ke an taɓa yin irin wannan. To sun ga za a sake maimaitawa, sai suke cewa Allah ta'ala za a sake maimaita kuskuren da aka yi kenan, ma'ana za a sake maimaita irin wannan abin su zo su sake wani kuskure irin wannan. To shine sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce ai wa qad kana fiha qabla an yukhlaqu bi alfi am. A da can gabanin a halitti su waɗannan da za a halitta a yanzu da shekaru dubannai, bi alfi amin, wato shekaru dubannai, aljinu banija, akwai aljanu Iyayen aljanu, ma'ana shaitan. Fa afsadu fiha, suka riƙa yin ta'addanci a ban kasa, wa safiku dima, suka riƙa zubar da jini. To shi yasa da suka ga za a yi wata halitta, sai suka ce wa Allah, za a sake yin halitta kuma su je su ƙara yin banna a ban kasa? Gashi cewa ba ka son banna, abin da kake buƙata a yi tasbihi, a tsarkake ka. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ga mu muna yin tasbihi, muna tsarkake ka, muna kore abin da yake na datti da ake jingina maka. Ina fata an fahimta. To shi yasa sai Allah ta'ala yake cewa a cikin suratul Kahf: afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu, bi'sa lil zalimin badala. Yanzu za ku riki shedan da zurriyarsa, afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni. Shin yanzu za ku riƙe shi da shi da zurriyarsa, ma'ana ƴaƴansa, ansabahu wa ansarahu. Malamai suka ce nasabarsa da kuma mataimakansa. Suka ce shedan yana da zurriya, amma kai ka san ko a cikin mutane idan mutum ya lallace, bari ba mu misali ta yadda shi ɗaya ke jefa wasu wasi a cikin kiran aljannu. Ai aljanu suna ba da labari, suna cewa wa inna minna salihuna wa minna duna zalik, wa inna minna almuslimuna wa minna alqasitun. Ba haka ba ne ba? A cikin mu akwai musulmi, akwai karkatattu, akwai nagari, akwai waɗanda ba nagarin ba. To kaga tun da zuriya ce ta shedan, su daga shedan suke, to shedan zai so a ce sun biyo ta farkinsa, saboda shi baya umarni da komai sai lalacewa, sai fasadi, sai shegantaka, sai saba wa Allah. Tunda yaki ne tsakanin rundunar Allah da kuma rundunar shedan. Afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni, alam a'had ilaykum ya bani adam alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu ta'qilun. Kaga wannan debate ne, kaga wannan competition da ake yi. Qala dhahab faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. A can wata aya sai Allah ta'ala ke cewa inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Ina fata mutum da kaga kenan yana nuna akwai ja'in ja tsakanin shedan da Allah ta'ala. Shi sai Allah ta'ala yake cewa afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni. Yasa wani daga cikin magabata yake cewa idan ya karanta wannan aya, afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lil-zalimin badala, sai ya riƙa bugun kansa yana kaito yana da na sani, ce yanzu ya riƙe shedan a matsayin majibinci, ya saki Allah. A duk lokacin da ya saba wa Allah abin da yake faɗa ke, amma kai sai ka saba wa Allah sau dubu ba abin da ya dame ka. Saboda haka ke dan ja'in da yayi munaza'a yayi da Ubangiji ta'ala, ya husuma da Allah ta'ala, ya ce sai ya batar da bayansa. Amma shi da kansa ya dawo ce illa ibadaka minhumul mukhlas, sai bayan ka da suka yi ikhlasi suka yi tauhidi, to su wannan ba zan iya da su. Allah ta'ala ya ce wastaghfir man istata'ta minhum bi sawtik, je ka fizgi ka ribaci ka fizgo wanda duk ka samu damar fizga da sautinka. Malamai suka ce as-sautu ana al-gina, waƙa, waƙe waƙe, kaɗe kaɗe, raye. Ka duba fa irin wato tactics da Allah ta'ala ya bashi, area of concentration da Allah ta'ala ya bashi. Yace ka fizgi wanda ka samu dama amma da sauti, da sautin ka kaɗai. Muka zo munasaba irin wannan za mu bayani akan abin da ya shafi waƙa da illolinta, wanda mun faɗa muka ce malamai na mazahib kaf sun ijma'i cewa idan ka sayi kuyanga kana zuwa gida kaje tana waƙa, to aiki ya samu, zaka yi mai da ita ba ka illa ta shiga, illa ta shiga. Suka ce da zaka ajiye jinjiri a ɗaki ka kunna waƙa ta minti 1, to Tartsar da wata bishiya a cikin zuciyarsa ta munafunci. Wannan ai ba ƙaramin fitina ba ce. A kai ba za ka yi nazari ba. Allah ta'ala ya ce wasfazz man istata'ta minhum bi sawtik, bi sawtik. Ababe as-sawt, waqa da kuma competition. Wa shariku fil amwali wal awlad wa'iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bis-su'i wal fahsha. Shine ababen da shi yake. Ba za ka ciyar dan Allah ba, ba za ka ciyar a tafarkin Allah ba, ba za ka ciyar a masallaci ba, ba za ka ciyar a tafsiri ba, ba za ka yi wannan ba, ba za ka taimaki bayan Allah ba. Duk abin da duk wanda Allah ta baki kada rawi ya ce duk wanda Allah ya ce a taimaka ba shi yake taimaka ba. Yace ga almajirai suna cin wahala, amma sai ka ji an ce ga wasu ƴan ƙwallo an ware musu kuɗaɗe. Yace duk wanda Allah ya ce a taimaka yau ba shi yake taimaka ba. To shi ne a shaytan ya yi kuma al-faqara wa ya'murukum bis-su'i wal fahsha. Sai ya hana ka ka gyara masallaci, sai ka je ka kashe kuɗi a wurin banza, a wurin abin da bai dace ba. Ina ba ta fahimta. Mutum sai wasu su ce ba ni kaza ne, sai ya ki ya ce ba shi da kuɗi, amma sai je kashe budurwarsa. Ita ko ana cewa ke waya sai muke wannan waya ta ce wani banza ne wallahi wani gada ne. Ina ba ta fahimta. To kaga ash-shaytan ya'idukum al-faqra ne. Gani kake a lokacin in ka ba mahaifiyarka, ka ba mahaifinka, ka ciyar dan Allah, yanzu fa shike da kuɗi na ya tafi. Amma da mace ta ne ba sai ga ai akwai yalwa, akwai kuɗin, wannan ai ba wani abu ne za a yi. Ya'idukum al-faqra din kenan. Ina ba ta fahimta. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda yake yin waswasi a cikin kiran mutane, min al-jinnati wan nas, daga cikin aljanu da kuma mutane. Shedan ko shakka babu yana yin waswasi ga ƴaƴansa, ma'ana zuriyarsa. Zuriyarsa iri biyu ce. Na farko an saba ko a awana kamar yadda malamai suka ce duk wanda yake bin tafarkin shedan to fa huwa min zurriyyati, yana cikin zuriyarsa. Ina fata mun fahimta. Kamar yadda akwai shedani a cikin mutane, akwai shedani a cikin kuma me aljannu. Wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Ash-shaytanu min al-jinni shine shaytan wanda ba a gani. Ash-shaytanu min al-insi shine wanda kake gani in ka ja aya ya ƙara zama kai, amma shi wancan in ka ja zai gudu. Ina fata an fahimta. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawun. Inna ja'alna ash-shayatin awliya'a min dunillahi lilladhina la yu'minun. Inna ja'alna ash-shayatin awliya'a wa yahsabuna annahum muhtadun. Mun sanya shedanu, ma'ana su shedanu ba a ganin su. Innahu yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawun. Shi da kabilarsa ganin ku sai da ku ba ku iya gani, ma'ana kaga ba a ganin su. Wancan shedani na aljanu kenan, amma shedani na mutane shine wanda yake bin tafarki ko kuma yake kira zuwa ga kishiyar gaskiya. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha wama yamkuruna illa bi anfusihim wama yash'urun. Wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha. Suka ce al-makru a nan shine kira zuwa ga kishiyar gaskiya. Da haka duk wanda ya kira mutane zuwa ga kishiyar gaskiya a lokacin ya zama cikin ansaru shaitan. Ina fata an fahimta. Shaitan yakan kira mutanen su kansu zuwa ga su yi masa aiki, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi cewa shaitan idan gari ya waye dasta junudu yakan yi wa rundunarsa assembly, sai ce man adalla al-yawma musliman albasu taj. Yau duk wanda ya je batar da wani musulmi, kaga bai ce kafiri ba, bai ce dan adam ba, a'a sai ya ce man adalla al-yawma musliman, yau duk wanda ya batar da wani musulmi albasu taj, zan daura masa kambu, ma'ana zan masa sarauta, zan masa sarauta. Bai ji wa ahadun, sai wani ɗayan su ya je ya dawo, ma'ana ya je wurin safara, ya je wurin farauta, wurin batar da mutane, sai ya ce lam azal bihi hatta zana, ai ban gushi zo sai da na sa yayi zina. Sai ce anta lalle ka ci a baka sarauta zina, a ba karama aiki ba. Wa yaji wa ahadun, wani ya zo cikin sai ce lam azal bihi hatta qatala, ban gushe ba sai da na sa yayi kisa. Ya ce a kisa ba ba al'amari.
Ai man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannama khalidan. Kaga ai dole a ba irin wannan sarauta wanda ya yi irin wannan aika aika, sai shi ɗaya ce kai ma ya cancanta a baka kambu. Wani ya zo ya ce lam azal bihi hatta ashraka, eh ban gushi ba har sai da na sa yayi shirka. Sai ce anta anta, kai ma ya cancanta a baka sarauta. Fa yalbisu taji, dukkanin su ya ba su kambu, su zama da suna da sarauta. Akwai dagaci, akwai hakimi, akwai mai unguwa, akwai waye, duk akwai su. Ta fata fahimta. Duk a cikin rundunonin shi na akwai irin wannan title. Ashe kaga bayar da sarauta shi ma da cikin nau'i na wakila, saboda yana cikin bakai da shaitan ya baka sarauta da yadda zai daure gaba da zaka ka riƙa abota wa masarautarsa. E ko ba komai ka so da kira ka da wannan title din. Ina fata an fahimta. Wato makai da shaitan ka shaitan ba da yayi baki. Wato yana cikin makai da shaitan sai ya ba su wato ainihin sarauta. Haka nan shaitan yakan shure ya zama irin mutum, sai ya shiga irin ta mutane. Bai ji ulqawma fa yatahaddathu, sai ya zo ma mutane ya ta ba su labari, ya ta ba su labari kuma na ƙarya, hadisai ne na ƙarya, labarai na ƙarya yake ba su. Bai tafarraku, sai mutane su watsi. Ta iya yiwa a kasuwa aka haɗu, ta iya yiwa a mota aka haɗu. Ka san akwai irin mutanen masu labari a mota, dinga baka labari. To wala Allah shi ne ka haɗu da shi da ya baka labari. Bai tafarraku, sai a watsi, wannan zai sauka a can, wannan zai sauka a nan. Ko kuma kasuwa ce aka zo ci, kasuwa ta watsi, kowa ya tafi. Yana zuwa sai ya ce ai sami'tu rajulan, na ji wani mutum yau, a arifa wajahahu wala adri masu, in na gan shi zan iya gane shi, amma wala adri masu, ban san sunansa ko sai ina yake ba. Shi ya ba mu labari ya ce kaza kaza kaza. To yan akwai security problem a cikin labarin sai a ɗauke ka, sai ka sai a ce waye baka labari, ka ce in dai zan gan shi zan gane, ba sai da yake ba. To sai da me baka labari, kaga ya dana maka tarko ke. Ina fata ku fahimta. To shine allazi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Mu koma farkon ayar mu kalle ta da kyau. Kasantuwar cewa aya ce da ake neman tsari. Abu na farko sai Allah ta'ala ya ce kul a'udhu bi rabbin nas, kace ina neman tsari ga ubangijin mutane. Shine abu na farko, ubangijin mutane. Ubangiji ar-rabb shine wanda zai yi halitta, ya kula da ita, ya rene ta, ya tarbiyyance ta, ya ba ta ci, ya ba ta sha, ya kula da ita. Mu koma a cikin suratul mu'minun, me Allah ta'ala yake faɗa game da halittar ɗan adam. A turuq ɗin da Allah ta'ala, marahil da Allah ta'ala ya bi halitti ɗan adam zango bayan zango, daga mani ya zo ya zama gudan jini, ya zo ya zama nutfa, daga nan ya zo ya zama tsoka ko wannan tsoka ɗin aka sanya ƙashi, faka saunan ibama lahma, a shi kuma ƙashi ɗin aka rufe shi da wato ainihin tsoka, sun ma'an sha'anahu khalqan akhar, sannan muka aga shi wata halitta ta daban, wala Allah mace, wala Allah namiji, ko kuma wala Allah an sha'anahu khalqan akhar, halitta ta daban. Ta iya yiwa ya zo ba daidai ba, an gane ko yanzu, wala Allah makaho, wala Allah gurgu, wala Allah kaza. Wanda malamai suka ce wannan in the process making ne yake samun haka, amma ba Allah ta'ala ya halice shi haka. Ina fata an fahimta. Duk wanda ka gani gurgu ko makaho ko waye, ko dai wasa ce ta wani abu yana a cikin ciki, wata cuta ta shafe shi, ko wani action nata, ko wani aiki nata, kamar mai kwanciya a rubuta ciki, kaga wannan za ta iya halaka jariri. So wannan shi yake ko ta ci wani abu da mai ciki ba ta ci, ko ta yi wani aiki da mai ciki ba ta yi. Amma Allah ta'ala ya ce laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Allah daidai halitta da adam. In kaga ka zo a ba daidai ba, to ka zargi ko dai likitan mahaifiyarka ko mahaifiyarka. Da ban san fahimta. Wannan shine. Amma Allah ta'ala ya halicci kowa daidai. Allah bai halicci mutum mummuna ko wani kala daban. Wannan yanayi ne yake sa ko wahala ta wannan rihla din take kawo masa haka. To bayan Allah ta'ala ya gama magana akan yanda ya halicci ɗan adam, sai ci gaba da bayani yadda kuma ya saukar da ruwan sama. An saukar da ruwan sama don waye? Dan ɗan adam aka saukar da ruwan.
Shi kuma ruwan an saukar da shi dan menene? Dan tsiro ya fito. Na ba ta fahimta. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu. Sannan Allah ta'ala yake cewa wa nazzalna minas sama'i ma'an mubaraka fa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid wan nakhla basiqatin laha tal'un nadid. Sai ce me? Rizqan lil ibad. Wannan duk mun yi ne da ku ciyar da ku, ku kula da ku. Da an gane. To bayan Allah ta'ala ya yi bayani yadda ya halitta ɗan adam, sai kuma ya yi bayani yadda ya sauke masa abincinsa. Har yanzu da yake cewa wa shajaratan takhruju min turi sayna'a tanbutu bid-duhn wa sibghin lil akil. Kawai ba wannan man da zaka shafa da wanda zaka ci ka yi kyau, ka ji daɗi, ka more, ga ruwa nan an sauka maka, wanda malamai suka ce al-aslu kullu rizqi min al-ma, duk wani asali na arziki to daga ruwa ne. Yasa Allah ta'ala ya ce wa nazzalna minas sama'i ma'an mubaraka fa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid wa nakhla basiqatin laha tal'un nadid rizqan lil ibad. Kuma cikin suratul Nahl kaga inda Allah ta'ala yake bayani yanda ya halicci rana, dukkanin arza na duniya Allah ta'ala sai da ya jero su. Ina fata an fahimta. Da haka shine ar-rabb, wanda zai halicce ka kuma ya kawace maka yadda zaka rayu, ya maka tsari yadda zaka rayu, wanda shi ake cewa ar-rabb. Ina fata an fahimta. To ma'ana shi Allah nan da kake neman tsari, dan adam din da kake jin tsoronsa, to shi ya halicce shi. Ba haka ba ne ba? To don haka sai ka nemi tawassuli da zamansa ubangijinsa. A wancan shekarar muka ba da misali, muka ce ka shigo gidan da yake da kare, kana tsoron kare, to kuma kai gurin mai karen ka ga kare ga mai kare, to sai kuma me? Akwai maganar cutarwa? Ba maganar cutarwa. Da haka tunda wanda kake tsoro ya cutar da kai, to ka kai kararsa a wurin wanda yake da shi, to sai kuma menene? Kaga abu na farko kenan. Ina fata an fahimta. Mu'jiza ta wannan sura ɗin kenan a wurin neman tsari. Qul a'udhu bi rabbin nas. Ka duba kuma Allah shi yake baka umarni ga yadda zaka yi. In kana neman tsari akan sharrin ɗan adam, to ce ina neman tsari akan ubangijin mutane. Malikin nas, bayan ya halicce su, kamar kai ne ka haifi da kaga naka ne, ba haka ba ne ba? Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wa anta wa maluka li abika, kai da dukiyarka duk na babanka ne. Ba haka ba ne ba? Da kai da dukiyar taka duk na babanka ne, duk yadda ya ga dama yayi. Wata rana wani bawan Allah ya je irin ana wannan karatu ya ce a ya kasa kasa kar baban sai ne. A to iya ji akwai matsala ke da da ya gaishe da wani abin kai ga wata da manzo Allah ya ce da kai da dukiyar duk nawa ne, kuma dole ka yi wa manzo Allah da ba haka ba ne ba? Da zama haka mutum ɗin Allah ya halitte shi, nashi ne, to kuma wa huwa maliku, kuma shi yake da mallakinsa da tasarrufinsa. Dan shi Allah ta'ala ya fa'alu ma yasha'u fi mulkihi wa malakutihi, yana aikata abin da ya ga dama a cikin mulkinsa da kuma abin da yake wato ainihin mamallakarsa. Shi Allah ta'ala yake da wannan. Kaga abu na farko ar-rabb, rabbun nas, sannan malikin nas yake mallakan mutane, ilahin nas kuma shi ya cancanta mutane a ce shi ne Allah su, sai wanda ya ki. Amma ka ki ko ka so, kamar yadda muka faɗa, to Allah dai shi ne abun bauta. Kana neman tsari akan wannan Ubangiji mai sifa ƙwaya uku a tattare da wannan wato ainihin halitta. Da haka ga me kake neman tsari? Min sharri waswas al-khannas. Kaga shedan ke allazi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Wannan shine abin da tafsirin wancan shekara ya kunsa na suratul Nas a wato ainihin a gurguje. Sai abu na biyu, wato ainihin al-qawlu fi tafsirihi. Fadan Ubangiji ta'ala, qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Wasu daga cikin kamar mu'tazilawa suna cewa ai ya kamata a cire kul, ina fata an fahimta, a riƙa cewa a'udhu bi rabbil falaq, Allahu ahad.
A'udhu bi rabbin nas, a cire kul, tunda suna cewa ai kul fi'lu amrin ne. To da haka tunda an ce fi'lu amrin ne, an ce annabi ya faɗa ya faɗa, shi shikenan. An san sabba kuma akwai lokacin da yake ya kamata duk wannan kulkul din a cire su a cikin alqur'ani, ai wani sabon alqur'ani, saboda an ce ai annabi ya ce wa aka yi ce kuma ya ce, to kuma me yana a dawo a ce wani kul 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 a cire shi mana. Ina fata ku. Akwai sahabi Ubay ibn Ka'ab, aka tambaye shi, aka cewa shin kul a'udhu bi rabbil falaq da kul a'udhu bi rabbil da kul huwallahu ahad da kul a'udhu bi rabbin nas, shin haka za a faɗi? Yace na tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam irin wannan tambaya da ya ce haka aka umarce ni in faɗa kuma na faɗa. Yace dan haka mu ma za mu faɗi yadda annabin Allah ya faɗa. Ma'ana qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Ina fata ku fahimta. Abin da ya sanya a nan gurin dukkaninsu addu'a ce. Na fata ku fahimta. Addu'a ce. Duk inda lafazin addu'a ya zo da kul, to za ka ga in aka cire wannan kul ɗin ma'anar ba za ta fita ba. Amma in inda aka ce kul ne na wani isar da saƙo ne, ba addu'a ba ce ba, wannan in ka cire ba za a ce komai ba. Ina fata an fahimta. Ma'ana kai ɗan aike ne, ka je ka faɗa. An fahimta da kyau? Misali a ce je ka ce wane yanzu, ai idan ka je ba za ka ce je ka ce wane yanzu, sai ce ana kira ka, duk abin da ka faɗa ma daidai a lokacin saboda sako ne. To amma shi kuma wannan addu'a ce ake bayarwa. Kuma al'asr idan ba ku manta ba, surorin sun sauka don su zama waraka akan wata cuta. Kaga kenan addu'a ke. Na biyu, yanzu idan ka ce qul illahumma malikal mulk, kaga wannan menene ne? Allahumma, Allahumma ba addu'a bace ba? Da sai ka cire ko abin da ya zo ke. Ina fata an gane. Mun yi magana faɗa akan waɗannan lafuzza a wancan shekara, ya koma a yi ta za a insha Allah ta'ala. Da haka kul ɗin nan yanda yake haka za a faɗe shi. Kar wani ya kawo maka shubha ya ce aiki aka yi kul, da haka kai ma ka cire wannan kul din. Haka Allah ta'ala ya saukar da alqur'ani. Shi yasa a masu irin wannan suna shiga cikin babin kafuran farko. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina kafaru i'ti bi qur'anin ghayri hadha aw badil qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya. Ash-shahid in attabi'u illa ma yuha ilayya. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم. Waɗanda ba su wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinat, idan aka karanta musu ayoyin bayyanannu, ma'ana tamkar rana a lokacin rana. An fahimta ko? Laraba suna da irin wannan karin magana ɗin, suna cewa walam yasihu fil azhani shay'un idza ihtaja an-naharu ila dalil. Ai duk wanda zai ce a nuna masa rana a kafa masa hujja akwai rana, to bai da hankali. In dai zaka ce ga rana fa irin 12 ɗin nan, irin ƙarfe 2 ɗin nan, a ce ga rana, ka ce a kai ba zai ba, a kafa hujja akwai rana ma. Bi da ce wala yasihu fil azhani shay'un, ai ba hankali. To shine bayyana, ma'ana bayyana mu. Qala alladhina la yarjuna liqa'ana i'ti bi qur'anin ghayra hadha aw badil. Waɗanda ba sa ƙaunar haɗuwa da mu, waɗanda madiyuna ne da hariyun, yan duniya kaɗai, su duniya suke bauta, duniya suke so, ba sa buƙatar su haɗu da Allah ta'ala. Kai kana so ka haɗu da Allah? Malam Shari, kana so ka haɗu da Allah? Ka fa mutu kafin a jara. Shi ne mutum ya haɗu da Allah ba ya mutu. Haɗuwa da Allah abin da ake buƙata ne, saboda me? Kamar da Allah ta annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa sharru laysa ilayk, babu sharri a wurin Allah. Ina fata an fahimta. Sai dai idan kai kake cikin sharrin ka je da shi. Gayar kowa shine ya cimma abin da yake so. Yanzu idan aka ga ƙara tafsirin nan, kowa abin da yake so ne a yi buɗe baki, shine gaya ta mai azumi, a kira sallah ya sha ruwa. Idan yanzu ka tashi za ka tafi Kano ko Kaduna ko Sokoto, Da wani zai tsaye da kai a hanya, to ya takura maka, ya canja maka lissafi, ban kyauta maka ba. Da za ka yi faci a hanya, ba haka so ba, ka so a ce ka isa a daidai lokaci kaza. Ina fata an fahimta. To me yasa ita lahira tunda ita ma ta kake, me yasa kake ba ka buƙatar tilas cikas a hanya? Kowa ne yana buƙatar ya samu cikas a hanya dan samu dalili wurin zuwa lahira. Ba haka ba ne ba? Kowa buƙatar yake a ƙara masa kwanuka. Wani malami ya ce tun da daga annabi Adam ya ce a ƙara masa shekaru, to kowa bai na buƙatar a ƙara masa shekarun. Kowa yana jin tsoron haɗuwarsa da Allah ta'ala. Ma'ana mutuwa ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Annabi Adam alaihi salatu wassalam shekara 1000 aka bai shi. Shekara 1000, ka duba ba. Kaga kai ko miti ne ba a yi ba a cikin awannin su kenan. Shekara 1000. Kai in za ka yi ma 60 ɗin ba a lafiya za ka yi. 60, 70 ba a lafiya za ka yi. Dole da cuta za ka kai. An fahimta da kyau. Amma lokacin da aka halicci annabi Dawud, sai ya gaishe ga ya burge shi. To a lokacin kowa an rubuta masa shekarunsa a idansa. Da za a nuna maka a lokacin za ka shekarun kowa. Sai ga annabi Dawud ya burge shi. Ya ce fa idza huwa rajulun abyad, ga wani mutum dogo fari kyakkyawa, Dawud kenan. Sai ce wannan bai Allah. Ya ce za ka bi nika Dawud, wannan ɗanka ne Dawud. Ya ce lakin ja'altahu 60 ama sinin. Ya Allah, ka sanya masa sana 60 sana, ka sanya masa shekara 60. Allah ta'ala ya ce hadha alladhi katabtu, abin da na ga dama in rubuta maka wala ubaddil, kuma ba na canzawa. Sai ya ce ayya rabbi zid, ya ce Allah dan ƙara masa kenan. Ya ce hadha alladhi katabtu la, abin da na rubuta masa kenan, wala ubaddil, kuma ba na canzawa. Sai ce fa inni ja'altu 40 sana, ni na 60 sana, ni na ba shi shekara 60 cikin shekara. Allah ta'ala ya ce wa zalika laka, wannan kuma ganin da maka ne. Ba Allah ya ce wani ba zai kara ba, Allah ya ce ganin da maka ne. Sai Allah ta'ala ya saukar da annabi Dawud, annabi Adam a daga aljanna bayan ya ci itaciya ko ya zo wa kana Adama ya'udu sinina. Annabi Adam yana ƙirga shekarunsa, yana da sanin shekarunsa. Shekara 90, 940 kai tana yi sai ga malakul maut ya zo ya ce masa a ruwa kawo rayuwa za a karɓi ransa. Ya ce a shekara 1000 aka rubuta masa, kuma yau sauran shekara 60. Ya ce ka manta a shekara 40 kai ko shi ka manta ka ba ɗanka Dawu da shekara 40? Ya ce a wannan magana ba yi ta ba. Ce ni ba wanda na ba shekara. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake ba sahabbai wannan labarin sai ce fajahada Adam fajahada zurriyatahu. Daga lokacin annabi Adam sai ya rusu ya yi musu, ya ce ya buga kai kasa ce shi bai san da wannan magana ba, kuma fa ya san ai ya ce bai san da ai haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tun daga nan sai muka gano muwa jayayya da musu. A gaban ka aka yi kace kai baka san ba, kai ka faɗa ka ce baka san an faɗa ba, ga hoton ka ciki a sake duba ne ba kai ba ne ke gaba da kai da Adam da ke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tun daga lokacin mu ma sai muka gano irin wannan abu daga wato ainihin jinin mahaifin mu Adam. Da aka sai ya ce dan haka daga yau idan aka yi wata yarjejeniya to a yi shaidu a rubuta. Dan ba haka aka yi ba to mutum zai ce ba shi ba ne, zai ce ba a yi haka ba, zai ce ba kaza da kaza da sauransu. Ina fata muna fahimta. Da haka gayar kowa shine isa lahira ya mutu ya shiga aljanna shi musulmi. Amma yanzu dukkaninmu nan da azumin mu da komai, idan ka ce wa mutum to bismillah ya wuce lahira, zai ce maka da Allah da Allah. Dalili saboda ayyukan da muke yi ba daidan da muke yi. Abin da zai ɗaga maka hankali ƙanƙani kuma babban misali shine a ce yau kadai a cikin gidanku za a yi wato ainihin yi maka hisabi da wayar hannunka, me kake aikatawa da ita. Shi kadai wannan fitina ne a wurin shi kadai wannan fa waya ta hannu. A yau ba za ka bari ka je lahira a sanadiyar ta ba, a ce ka je lahira a maka hisabi da wayar ka ta hannu ba za ka yi ba. Kaga akwai tashin hankali. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Akwai.
Lokacin. Na'am. Na'am. Sai abu na gaba, abin da ya shafi suratul Nas, akwai sharrace-sharrace nawa a cikin ta? Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswas al-khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Dukkanin sa wannan abin da ake neman isti'aza a kansa shine sharrin da yake a ciki. A nan abu na farko akwai shi abin da ake neman tsari a kansa shine sharri. Sai wanda ake neman ya tsare shi shine Allah ta'ala. Sai wanda ake neman tsari daga sharrinsa shine mutum da kuma aljanna. Ina fata an fahimta. Sai kuma shi sharrin kansa. To kaga dukkanin waɗannan Ubangiji ta'ala shi yake da mallakin. Saboda haka idan ka kai kukanka a gurin Allah ta'ala shine zai amsa maka. A nan gurin mutum addu'a ce yake. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswas al-khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Dukkanin wannan addu'a ce kuma tawada ce. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana sallah sai kunama ta harbe shi. Sai ce a nemo gishiri da ruwa. Sai ya zuba yana karanta kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun har zuwa ƙarshe. Sai ya ce la'ana Allahu al-aqrab la tad'u musalliyan wala ghayra. Allah ya tsine wa kunama, ba ta bar mai sallah ba da tana ma wanda baya sallah. Haka ba ne ba. Kai kan Allah ya tsine mata albarka. Duk abin da ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai Allah ya tsine mata albarka. Ina fata mun fahimta. Waɗanda suka cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ce masa yayi mal'unin aina ma tuqifu ukhidhu wa qutilu taqtila. Yasa aka ce duk wanda ya fi kowa shakawa a ban ƙasa shine wanda ya kashe annabi ko annabi ya kashe shi. Wanda ya kashe annabi ko annabi ya kashe shi. Don haka mashahuran mutane a duniya da ne, ko dai mutanen kirki ko mutanen banza, ko ka shahara ta fuskar alkhairi ko ka shahara ta fuskar sharri. Yanzu duk duniya da ake Fir'auna kowa ya san waye Fir'auna, amma wace irin shuhura yi? Shuhura ta banza ce. Yanzu idan ka je ka iya ganin kaburbura da yawan sahabbai baka san kaburburan su, amma yanzu za a iya nuna maka kabarin wani a ce wannan mutumin shi kadai ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe a ban kasa daga shi kadai. Da haka shi ne askan nasu a ban kasa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe, mutum ɗaya ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke. Kaga shi ne askan nasu, mafi tsiyar mutane, matsiyatan mutane, ana neman wanda ya fi kowa tsiya, wannan mutumin shi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe. A ce dai dan rahama Annabi sallallahu alaihi wasallam sai daga fusa ta ce kashe ka. A kan ƙarshen sa yake na fata mai. Shi yasa sai Allah ta'ala Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi sharrin mutane a ban kasa shine wanda ya kashe annabi ko annabi ya kashe shi. Na fata mun fahimci. Da abin da ya shafi suratul Falaq, Ubangiji ta'ala yake kul a'udhu bi rabbil falaq, kace ina neman tsari daga ubangijin falaki, min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da ya halitta, wa min sharri ghasiqin idha waqab, da kuma sharrin dare idan ya duhu, idan ya tattaro sharrance sharrancensa, tunda dukkanin abin da yake faruwa na sharri galiban yakan faru ne a cikin dare. Ina fata an fahimta. Shi yasa idan alkhairi zai zo, idan zai zo a cikin dare, to zai zo a cikin abu ne mafi ban mamaki. Galiban sharri yakan zo a cikin dare. To idan alkhairi zai zo a cikin dare, to zai lullunka dukkanin alkhairin da yake sauka a cikin safiya ko a rana. Ina fata an fahimta. Inna anzalnahu fi lailatin mubarak, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, tanazzalu al malaikatu wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Ubangiji ta'ala idan sulusayin dare yakan daidaito akan sama. An fahimta ko? Kaga dare ne da babu irin su. Ina fata an fahimta. Waɗannan dare nan babu kamar su a cikin alkhairan da yake faruwa a cikin duniya. Ina fata an fahimta. Wa min sharri ghasiqin idza waqab, wa min sharri naffathati fil uqad, da kuma neman tsari daga sharrin masu yin tofi fil uqad a cikin kulli, ma'ana matsafa ke. Wa min sharri hasidin idza hasad, da kuma sharrin mai hasada a lokacin da ya hasada. Abu na farko, kul a'udhu bi rabbil falaq.
Kamar a can da aka yi tawassuli da birabbin nas, a nan sai aka nemi tawassuli da birabbil falaq. Al-falaq shine safiya, wanda dukkanin alkhairi yakan faru a wannan lokacin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko farmaki zai kai ko yaki zai kai, to yakan fara ne da yayi sallar asuba kuma sai a fita, sai runduna ta fita. Ina fata an fahimta. Malamai suka ce hikimar yin wannan dai ya tabbata a cikin hadisi, ɗayan kuma ya zo a cikin siyakin ma'anar hadisi. Abin da ya tabbata a cikin siyakin hadisi shine idan aka tafi za a saurara a ji zafin kira sallah. Kaga idan musulmi ne to sai a yi masa wa'azi, ba za a yake su. Eh, za a yi masa yanzu wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Sai an yi wa'azi, sai an yi da'awa, sai an yi hizba. An gane ko? A cikin kuma yin wato ainihin sammako a cikin neman nasara to ana dacewa. Ina fata an fahimta. Sai a cikin kasuwa kaɗai ne ba a yin sammako. Ina fata an fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la takunanna in istata'ta awwala man yadkhulu as-suq wala akhir man yakhruju minha fa inna biha ma'rifatu ash-shaytan wa biha yalqabu alayka. In dai kana da iko kar ka zama kai ne number 1 a shiga kasuwa, kuma kar ka zama na ƙarshe a fitowa kasuwa, domin a nan shi yake kafa kada tarkonsa, kuma a nan tutarsa take. Ma'ana duk sharri yana a nan a cikin kasuwa. Allah ya kiyashe mu. Alfalak shine asuba, safiya. To don haka ita safiya alkhairi, shi yasa sai aka danganta ma Allah ita, sai aka ce birabbil falak. Amma kaga an ce ba a ce birabbil gasik ba ko ba a jingina wa Allah ta'ala algasik, sai aka jingina masa alfalak shine kishiyar mai algasik. Ina fata an fahimta. To sharrin da yake a can, to sai kake neman alkhairi, kake neman tsarin Allah da abin da ya shafi safiya. Ina fata an fahimta. Min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da ka halitta. Abin da ka halitta Allah ta'ala shi halicci komai. An fahimta ko? Amma akwai halittun Allah da babu sharri a tattare da su. A aljanna akwai sharri? Babu sharri. Amma ai ita ba ma khalaqa ko ma khalaqa Allah. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard. Ba haka ba ne ba. Duk abin da Allah ta'ala ya halitta na sararin samaniya da ƙasa na shi halitta ta ce. Amma kaga aljanna halitta ta ce, amma akwai sharri? Babu sharri a cikin ta. Mala'iku ba halitta Allah ba ne, akwai sharri a cikin su? Babu sharri a cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba Allah ne ya halitta ta ba, akwai sharri a cikin su? Babu sharri a cikin su. Ina fata fahimta. Dan haka in aka ce min sharri ma khalaq, ma'ana daga sharrin abin da ka halitta mai sharri. Ina fata an fahimta. In dai yana da sharri, Allah ta'ala kare daga sharri. Shine ma'anar sharri. Ina fata an fahimta. Ba mu gama ikhtisarin mu ba, ko in ce ba abin da muka yi akai, amma ne insha Allah ta'ala gobe za mu ci gaba. Ya akwai dama ta shiga cikin suratul Samad, suratul Ikhlas, insha Allah ta'ala za mu shiga. Abin da muka faɗa ya dai, abin da muka faɗa rashin ilimi ko cikin harshen wuri ta'ala ya shafe a cikin mizanin mu da kuma karanta mu. Allah ta'ala ya muna muwafaqa a cikin faɗin daidai da kuma aikata daidai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Alaikum.